Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Bayan shuɗewar kwanaki, kwance suke saman gado, ba ce a jikin Aira yayin da Shazim ke ɗaure da tawul a ƙugun shi. Aira bacci ne ya ɗauke ta, zuba mata ido Shazim ya yana kallon ta kamar ya samu TV. Tafukan hannunta ya kamo yana ƙura musu ido, murmushi ya saki yana kisan hannun nata kafin ya sakar mata hannu yana miƙewa ya sauka daga saman gadon. Kamar yadda Anti Juwairiya ta sanar da Shazim washe gari da yin maganar su, dangin mahaifin Safa suka zo a ranar suka tsaida ranar bikin Safa da Mus'ab, Najma da Hamdan nan da wata 4, wanda ya yi daidai da haihuwar Fatima. Aira kasa haƙuri ta yi sai da ta sanar da su Fatima cikin da take da shi. Murna sosai suka yi har iya shege suke mata, wai duk ina kin da take ma ya Shazim ya aka yi ta bari har haka ta faru bayan ita da take faɗin sai ya sake ta ta auri Mus'ab. Duk idan suka faɗi haka ce musu take da kan mage bai waye ba. Duk ta faɗi haka sai Safa ta ce karfa ta ce za ta kushe mata miji don akan shi za ta iya faɗa da kowa. Abin har mamaki yake ba Aira koyaushe suka yi irin wannan shakuwar da Mus'ab. Aira kulawa take samu sosai a wurin Shazim, duk wani abu da ya san zai cutar da lafiyar ta baya barin ta yi ko ta ci. Har jadawalin abinci ya canja mata, kowane lokaci da kalar abincin da za ta ci da kanshi yake haɗa mata drinks waɗanda za ta sha dan ya hana ta shan na kamfani. Babu abin da yake bata rana Aira a drinks ɗin da yake bata sama da lemun tumatir da yake mata, da lokacin shan shi yayi za ta fara ɓata rai. Wani lokacin idan yana ofis kin sha take sai ma ta zubar. Fahimtar hakan ne yasa baya tafiya ofis sai ya tabbatar da ta sha, ko kuma da lokacin yayi duk inda yake zai dawo gidan. Aira kullum cikin auna cikin ta take da tef dan ta ga ya ƙara girma, ko da kaɗan ta ga ya ƙara girma idan ta fara murna kamar wacce aka yi ma albishi da gidan aljanna. Idan tana wani abin har mamaki take ba Shazim, sosai take nuna yarintarta akan cikin. Idan tana wani abin sai dai kawai ya zuma mata ido yana kallo. Fatima kulawa take samu musamman daga kowa, musamman ga Abdallah da Mom. Cikin nata ya ƙara girma ya kai watannin haihuwa. Ammi haka nan take wanke kafa ta je gidan dan dai kawai ta duba a jikin Fatima. Haka ma Anti Juwairiya kusan kullum tana gida, ga Anti Rabi ita ma ba karamar kulawa take bata ba. Aima babu wanda ya san tana ɗauke da ciki, gashi bata laulayin komai, hakan yasa suka ja baki suka yi shiru daga ita har Nures ɗin. Aima ta so sanar da su Aira amma Nures ya hana, ya ce ta bari kowa ya gani da idon shi. Ita ma hakan yayi mata. Jan bakinta ta yi shiru har lokacin da Allah zai sa su fahimta. Kamar yadda suka so kuwa babu wanda ya lura har sai da cikin nata yayi girma, abun ba ƙaramin mamaki ya basu ba. Musamman Ammi da suke wuri ɗaya bata taba fahimta har cikin yayi wannan girman. Ranar da ta sani kamar ta goya Aima haka ta ji tana matuƙar son ganin jikokinta. Addu'a ta shiga yi ita ma Aira Allah ya bata, dan ba su san wainar da ake toyawa a Lagos ba. Bayan Aima da Fatima babu wanda ya san Aira na da ciki, babu wanda Shazim ya faɗawa sai Ummi da Mami, su ma dan suna wuri ɗaya kuma sun gane ma idon su. Fatima duk wani shiri na haihuwa sun gama shi ita da Abdallah, har abin da bai kai su siya ba sun siya sun aje, hatta abin da yaron zai yi amfani da shi shekaru gaba sun saya. Sun zaƙe ɗan suke so kamar su kawo shi duniya tun kafin lokacin shi yayi. Bikin su Safa ya rage saura wata ɗaya, Shazim ya tura ma Anti Juwairiya kuɗi saboda sayayyar Safa ɗin. Duk da ya so a ce yana nan za su tafi, amma saboda Aira da baya son bari dan yanzu bai shirya zuwa da ita Abuja ba. Ya fi son sai ana saura sati 2 ko 3 tukun, hakan ya sa ya tura kuɗi. Duk wani abu da ya kamata shi yayi ya ɗaura Nures a kai. Ana saura sati 2 Shazim ya kai ta White House don su yi ma bebin Fatima da Amira da nasu shopping, saboda zuwa yanzu cikin Aira yayi girma sosai kuma watannin shi sun ɗan tura, ita ma ba wani jimawa za ta yi ba za ta haihu. Kaya sosai suka ji darma yaran, abin har mamaki yake ba Aira ganin irin kayan da Shazim ɗin yake ɗauka kamar za su buɗe ƙaramin shop. Aira tun tana mashi magana kan yawan kayan har ta ja bakinta ta shiru. Washe garin ranar da suka yi shopping da Shazim zai tafi Abnur da Aira suka tafi don ya sake duba lafiyarta da abin da ke cikinta. Aira ta so ya yi mata scanning amma ya ƙi, ya ce shi baya son ganin abin da ke cikinta yanzu, ko ma menene za ta haife shi yana maraba da shi. Jin ya ce haka ne yasa Aira ita ma haƙura har lokacin da Allah zai kawo shi duniya. Washe gari suka shirya tun da safe suka nufi Abuja. Babu wanda bai yi mamakin cikin Aira ba, Anti Juwairiya har ciwon baki ta yi ma Shazim kan faɗa musu da yayi. Haƙuri kawai ya shiga basu don baya da wani abu da zai ce musu. Ammi ba ƙaramin farin ciki ta yi da cikin Aira ba, dama abin da take so kenan, fatan sauka lafiya ta shiga binta da shi. Haka ma mom da daɗi da su Umma da momi kowa fatan Allah ya sauƙi.
Ta lafiya yake mata. Aira ta yi mamakin ganin cikin Aima, wato ita mai wayo, ashe ita ma tana da shi, amma shine bata taɓa sanar da wani daga cikin su ba. Kuma kullun cikin hirar idan Fatima da Aira sun haihu irin shagalin da za su yi. Fushi Aira ta yi kan kin faɗa mata da Aima bata yi ba. Haƙuri Aima ta bata kan ita ma ba laifinta bane, ya Nur ne ya nuna baya buƙatar hakan, shi yasa ita ma ta yi shiru. Yanzu ba gashi ta yi surprising ɗinta ba. Duk da haka Aira sai da ta nuna bata ji daɗin ɓoye mata ba da Aima ta yi ba. Haƙuri ta bata. Biki saura kwana 4 ɗaurin aure, tun ana saura kwana 5 'yan Maroko suka zo, haka ma dangin mahaifin Safa duk sun zo kwansu da kwarkwatarsu, gida ya cika alhamdulillah. Wani gyara 'yan Maroko suka shiga yi ma amare har da masu jego, don su Aira ba a bar su a baya ba, duk wani abu da za a yi musu Safa da su aka yi a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka canja, suka yi wani fresh abin su, musamman Sa'ada da ke da yaron ciki, abin kamar dan ita ake. Fina ma cikinta ya fito sosai, haka ma suka yi riya akwai wanda kusan tare da Aira za su haihu. Tun ana saura kwana 2 suka fara event, musamman Najma. Aira gaba ɗaya ƙawayensu na school sun haɗu, sai iya shege suke musu ita da Aima, wai sun zama hajiyoyi. Ana gobe ɗaurin aure Hamdan ya zo daga US. So ka ga murna wajen Najma, dama har ta fara fushi na ƙin isowar shi da wuri, sai ka ce ba shi za a ɗaura ma aure ba. Mus'ab tun ana saura kwana 10 ya zo, hakan ne ya ba Najma haushi, amma yanzu da Hamdan ɗin ya zo komai ya wuce, sai ma buɗe babin soyayya da suka yi. Ana washe gari ɗaurin auren Umma suka zo da Majid har da Kabir da Hidaya da ita ma haihuwa yau ko gobe. Washe gari Juma'a aka ɗaura aure bayan sallar Juma'a kamar nasu Sa'ada. Yamma na yi aka miƙa amare ɗakin mazajen su, Safa Katsina aka kai ta, haka ma Najma, amma duka ba a nan za su zauna ba, dukansu US za su tafi inda mazajen su ke da zama. Aira kwanan su 2 a Katsina suka dawo Abuja bayan biki da sati ɗaya. Shazim ya ce za su tafi, amma Ammi ta ce sai dai ya tafi shi kaɗai, amma Aira babu inda za ta. Haka nan haihuwa ta same ta ba kowa a gida, idan yana son zama kusa da ita sai dai ya dawo Abuja tun yanzu. Shazim ba haka ya so ba, dama dalilin da yasa ya ƙi kawo ta kenan, yana ji yana gani ya tafi ba tare da ita ba. Kwanan shi 2 da tafiya Fatima da Amira suka haihu. Zo ka ga farin ciki da murna wajen yan uwa da abokan arziki. Angunan jego kuwa ba a magana, kamar za su lashe su haka suke ji. Amira ɗa namiji ta haifa kyakkyawan gaske mai matuƙar kama da Safwan. Fatima kuwa 'ya'ya biyu ta haifa duka mata. Babbar sak Fatima, yayin da ƙaramar ke matuƙar kama da Abdullah. Abdullah rawar kai yake sosai akan yaran, babu ko 'yar kunyan nan. Aira da Aima yadda ka san su suka haihu kamar su lashe yaran haka suke ji. Shazim kwanan shi 5 ya dawo, wanda ya daidai da saura kwana 3 suna. Ranar suna yara suka ci sunan Ammi da Mom. Za a dinga kiran su da Sara da Saira. Yaron Amira kuwa sunan mahaifin Safwan aka sa mishi, za a dinga kiran shi da Irfan. An sha suna su Aira yadda suke rawar jiki kamar su ne suka juye. Satin su Fatima ɗaya da haihuwa, Aima Allah ya sauke ta lafiya a inda ta haifi yaranta guda biyu, mace da namiji. Murna wajen Nures ba a cewa komai, kamar ya lashe yaran haka yake ji, tsabar yadda yake son su. Ammi ma rasa inda za ta sakanta ta yi dan daɗi, Allah ya bata jikoki har 4 kusan a lokaci ɗaya. Banda Aira da ita ma ke kan hanya. Aira kan babu mai cewa ba ita bace ta haihu yadda take rawar jiki, sai in kaga cikin jikinta zaka fahimci ba ita bace ta haihu. Ranar suna da zagayo yara suka ci sunan Malam da Ummi, ana kiran su da Hanif da Hanifa. Kara biyu Nuras yayi ma Malam ga Shazim a lokaci guda. Shagali sosai suka yi, yan uwa da abokan arziki duk sun zo, Safa da Najima ma sun zo da yake ba su kai da tafiya ba. An sha shagali an tashi lafiya, kowa ya koma gidan shi. Tsegumi Aira ta fara kan ita fa lokaci yayi yawa sai haihuwa ake, amma ita har yanzu shiru. Idan tana faɗin haka sai dai Shazim yayi mata dariya, dan yarintar ta dariya take bashi. Kullum tana fat ɗin Ammi makale da sa Hanif da yake fat ɗin Ammi. Fat ɗin Ammi ai mata koma tun da aka yi suna. Shazim ma duk inda ya je ya dawo yana can wurin yaran Ammi da Anti Juwairiya, har tsegumi suke musu akan son ƴaƴansu yayi yawa. Idan suka samu nasu za su bari wani ya ɗauke su kuwa. Duk suka faɗi haka Shazim cewa yake shi dama ba zai yarda da wannan ba, ba zai bari a yi ta jagula mishi ƴaƴa ba. Duk wanda zai gansu sai dai ya gansu a gadansu. Ammi da Anti Juwairiya cewa suka yi yana faɗa ne kawai, amma wane shi ya hana mutane ganin yara dan duk tunaninsu wasa yake. Aira kullum cikin sa ran za ta haihu yau ko gobe suke, tun suna sa ran yau ko gobe har suka gaji. Wani lokacin tasa Shazim gaba take tana mishi kuka, ita ko dai ba ta da lafiya shi yasa bata haihu yanzu ba. Ita fa ta gaji har yau ta ji shiru. Haka za ta tasa shi gaba da rigima kamar shi ne zai kawo mata haihuwar. Shi kanshi ya matsu, amma yaya zai yi, dole su jira har ranar da Allah zai sa ta haihu. Idan ta dame shi da faɗan haka nasiha yake mata akan lokacin haihuwar ne bai yi ba, duk da yana mamakin kaiwarta har wannan lokacin bata haihu ba. Ranar da ta kai shi bango.
Rufe ta yi da faɗa tunda ba shi zai kawo mata haihuwa ba, dan me za ta hana shi zaman lafiya? Faɗa sosai yayi mata, maimakon ta fahimci abin da yake son ta gane sai ma fushi da ta yi da shi. Ta tattara ta koma fat ɗin Ammi, shi ma fushi yayi bai bi ta kanta ba. A cikin daren ciwon mara ya taso mata, dama tun da rana take jin shi kaɗan kaɗan, hakan yasa bata ɗauki abin da muhimmanci ba. Daga ita sai Anti Juwairiya a ɗaki, ciwon ya addabe ta tun tana daurewa har ta kai da tashin Anti Juwairiya da ke bacci. Hankalin Anti Juwairiya ya matuƙar tashi da ganin halin da Aira take ciki. Bata wani ɓata lokaci ba ta kira Shazim, a cikin daren suka nufi asibiti. Lokacin Aira ta gama galabaita don ba ƙaramin ciwo mararta da bayanta suke mata ba. Suna zuwa ba ɓata lokaci aka bata gado, dama nan Abdallah yake aiki. Sosai naƙuda ta taso mata gadan-gadan, tun ana sa ran za ta iya haihuwa da kanta har likitocin suka yanke shawarar yi mata CS, amma Shazim ya ce sam shi bai san wannan maganar ba, su bar ta za ta haihu da kanta. Rufe shi da faɗa Ammi ta yi, dan me yarinya na wahala zai hana a yi mata aiki, ya fi son ta wahala. Papa ne ya ce tunda ya ce za ta haihu da kanta su bari su gani. Zuba masarautar Allah ido suka yi har yamma ta yi, Aira babu alamun za ta haihu. Shazim ɗin ma tun yana ganin za ta iya haihuwa da kanta har dai ya haƙura akan za a yi mata CS ɗin. Duk da ba haka ya so ba, ya so ta haihu da kanta. Ɗakin tiyata aka shiga da ita har da Shazim ɗin da Abdallah sai wasu nurses guda biyu. Sun gama kammala komai da za su yi mata CS ɗin, cikin iko na Ubangiji sai ga naƙuda ta dawo mata sabuwa. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga kan jariri ya kunno kai. Shazim rasa inda zai sa kanshi yayi dan farin ciki. Ɗa namiji ne ta fara haihuwa, yaron na faɗowa duniya wani ya kunno kai. Shazim bai yi mamaki ba dan dama ya san abin da ke cikinta, bai mai da hankali ba ne saboda Allah ke da ikon komai. Zai iya ganin ɗaya Allah ya sa biyu ne, haka zalika zai iya ganin biyun kuma ɗaya ne. Ɗa namiji ne ta sake haihuwa, gyara yaran nurses suka shiga yi. Shazim ko kallon inda yaran suke bai yi ba, ta mahaifiyarsu yake dan babu abin da ya fi buƙata yanzu sama da lafiyarta. Nurses na gyaran yaran shi kuma yana ta Aira da har yanzu cikin ta kamar bata haihu ba. Abin da ya ba su mamaki, wata sabuwar naƙudar da ta taso mata, gaba ɗaya hankalin nurses ɗin da Shazim ya dawo kanta. Abdallah ya fita don ya sanar da su mom ta sauka. Wani jariri ta sake haihuwa, murna wajen Shazim ba a cewa komai, a iya sanin shi biyu za ta haifa. Iko na Ubangiji sai ga biyu sun koma uku. Mace ce ta haifa yanzu. Rasa inda zai sa kan shi yayi saboda murna. Amsar jaririyar ɗaya daga cikin nurses ɗin ta yi, ita ta shiga gyara shi, shi kuma da ɗayar suka shiga kintsa mahaifiyarsu. Duk wani gyara da ya dace Shazim sai da ya yi ma Aira, shi kanshi har mamaki yake yadda ya iya yi mata komai saboda amsar haihuwa ba aikin shi ba ne. Bai taba amsar ta ba sai a kanta. Bayan sun gama kintsa Aira da jariran, canza mata ɗaki suka yi, allurar bacci ya yi mata don ta samu hutu sosai. Shigowa su Ammi suka yi, gaba ɗaya sun kagara da su ga yaran. Mom kin shigowa ta yi, sai ma cewa ta yi Abdullah ya zo ya kai ta gida tunda Allah ya sauƙi Aira lafiya. Ai shi kenan. Dadi da Ummi da Mami sai faɗa suke mata kan yanzu an bar irin wannan kunyar, idan za ta shiga ta ga yara ta shiga, amma duk da haka kin shiga ta yi. Ammi Aira suka fara dubawa kafin suka tambayi ina yaran. Gadajen da suke a kwance ya nuna musu, bakin gadon suka ƙarasa, zuba jariran ido suka yi kamar za su lashe su. Ammi har da 'yar kwallata. Wani son yaran ne yake shigarta, su Anti Juwairiya ma sai santin yaran suke. Shazim na jin su gaba ɗaya hankalin shi na ga Aira, ko inda yaran suke bai je ba, burin shi kawai ta samu lafiya. Su Ammi na nan Fatima da Aima suka zo, su ma murna da farin ciki ba a cewa komai, kamar su lashe yaran haka suka ji. Sun jima a ɗakin kafin suka fice. Ya rage saura Shazim kaɗai, shi kam zuba mata ido yayi yana kallon ta cike da tsantsar so da tausayinta. Murmushi ya saki lokacin da ya tuna jiya jiya ta gama mishi rigima wai ita ko bata da lafiya ne shi yasa har time din bata haihu ba. Murmushi ya sake saki yana kisan goshinta. A hankali ya furta, "Love you my rigima wife." Sa'an mai gida suka tafi, ya rage saura Anti Juwairiya da Anti Rabi sai Shazim ɗin. Aira bata farka ba sai bayan sallar magariba. Shazim na nan zaune kusa da ita, ko da yaran suka yi kukan yunwa ruwan Zamzam Anti Juwairiya ta ba su da dabino. Aira tana farkawa da magana ina yaranta suke ta tashi. Murmushi Shazim yayi yana sanar da ita suna wurin su Anti Juwairiya. Ya Shazim, da wa suke kama? Shafa fuskar ta yayi yana sakin murmushi, ma Era ni ma ban sani ba. Baka gansu ba ne? Ɗaga mata kai yayi, wani iri ta ji a zuciyarta har yanayin ta ya canja. Kar dai a ce baya farin ciki da abin da ta haifa. Fahimtar hakan ne yasa Shazim saurin cewa, na bari sai kin farka mu gansu a tare. Murmushi ta saki tana faɗin, to ka amso min su. Jinjina mata kai yayi alamar to, tashi yayi ya nufi ƙofar fita da sa Anti Juwairiya ya ci karo sun dawo da yaran. Ciki suka koma a saman laps ɗin Aira Anti Juwairiya ta jera mata mazan, macen kuma ta miƙa ma Shazimi. Ya jiki suka yi ma Aira da yi mata barka kafin suka fice daga ɗakin. Tasa yaran gaba Aira ce tana kallon su kamar ta cinye su, haka ma Shazim sai yanzu ya samu yi ma yaran kallon tsanaki. Wata irin ƙaunar yaran ce ke shigar su. Mai Era, kin ga ribar haƙurin mu ko? Dariya Aira ta sake tunawa da haukan da ta riƙa yi akan haihuwar ta ki zuwa da wuri. Ya Shazim, ko dai bani da lafiya ne a ce kowa ya haihu sai ni kaɗai?
Dan Allah ya Shazim, mu je asibiti, ni gaskiya na gaji, su Aima duk sun haihu amma ban da ni. Cike da zolaya Shazim ya faɗa yana kwaikwayon yadda take tasa shi gaba tana mishi rigima. Dariya Aira ta fashe da ita, ci gaba da zolayar ta Shazim yayi, sai kwasar dariya take kamar ba ita bace ta haihu. Zafi cikin ta ya fara, da sauri ta toshe ma Shazim baki tana faɗin, "Please ya Shazim, ka bari." Murmushi ya saki yana kisan hannunta. "Ya Shazim, da wa yaran nan ke kama?" Aira ta faɗa tana shafa fuskar yaran da ke saman cinyarta. "Da ke suke kama, my beauty," Shazim ɗin ya faɗa yana sakar mata murmushi. "Da kai suke kama ya Shazim, ba ni ba." Santin yaran suka shiga yi, kowa na faɗin da ɗan uwan shi suke kama. Ƙarshe dai Shazim ya ce da su duka yaran ke kama. A ranar aka sallami Aira suka koma gida. Kulawa sosai Aira ke samu daga kowa, kowa sai nan nan yake da ita, musamman Ammi da Shazim, kamar su maida ta ciki ita da yaran yadda suke bata kulawa. Shazim sai rawar kai yake akan yaran, dama kanta mahaifiyar tasu. Yan uwa da abokan arziki duk sun zo ganin yara, kowa sai santin su yake. Kwana 4 da haihuwar Sa'ada da su Safa suka zo. Zo ka ga murna wajen su kamar su lashe yaran, haka suka ji. Fina ma ta zo ganin yaran, ita ma ji ta yi ina ma a ce nata ne, addu'a ta shiga yi Allah ya bata koda biyu ne. Tun ana saura kwana 2 suna suka fara shirye-shiryen walimar da za su yi. Gyara sosai Aira ke sha wajen Anti Johiriya har da masu Aima, don cewa suka yi suma ba za a bar su a baya ba. Ranar suna yara suka ci sunan Abi da Papa, macen kuma ta ci sunan Anti Johiriya. Sai dai za a riƙa kiransu da Araf, Ashraf sai Ishrat. Sosai Papa da Abi suka ji daɗin wannan kara da Shazim ya yi musu, haka ma Anti Juwairiya ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Gagarumar walima Shazim ya haɗa kamar bikin aure. Majid da Kabir har iya shege suke mishi, wai sai ka ce shi kaɗai aka taɓa haihuwa, sai rawar kafa yake. Sosai suka sha shagali, kowa sai nan nan yake da yara. Anko Aira da Shazim suka yi tsadaddiyar shadda black color, su Aima kuma ankon lace suka yi, mazan ma suka yi na shadda white color, yaran kuwa anko suka sha su ma har da mazan, wanda duk aikin Shazim ne. Musamman Nures ya ɗauko musu mai foto. Hoto suka sha sosai ba kamar Shazim da Aira da su Araf. An sha shagali, kowa ya tabbatar da sunan yan gatan Shazim. Ba ƙaramin kashe kuɗi yayi a hidimar sunan ba, har da kyautar dalleliyar mota ya ba Aira tare da sarƙa da ɗan kunne na gold wanda suka kai kimanin miliyan 7. Farin ciki wurin Aira ba a cewa komai. Tunda aka yi suna Aira ta koma part ɗin Ammi da zama. Kowane lokaci Shazim na manne da su, ko nan da can baya son zuwa. Duk wanda zai zo ganin yaran sai ya samu Shazim. Ammi tun tana zuba mishi ido har dai ta ga abin nashi da gaske ne. Dan ido ta mishi sosai sannan ya rage na nema yaran, amma kowane lokaci idan baya tare da su zaka same su manne da waya shi da Aira, ko suna waya ko bidiyo call. Musamman ya saya mata system dan dai kawai ya ji daɗin ganinta ita da yaran shi. Wani lokacin Ammi Aira take rufewa da faɗa wai ita take biye ma Shazim ɗin, sai dai Aira ta yi murmushi kawai, ita ma kanta ba wai tana jin daɗin zama baya kusa da su ba. Wani lokacin idan bai zo inda suke ba za ta kira shi ne da kanta. Tana gab da yin 40 Shazim ya tafi Lagos, duk wani abu nashi mai mahimmanci ya kwaso ya ajiye aiki a Eko, sannan ya danka amana Abnur ga Majid. White House dama Hamid ke kula da shi, don haka ya mika komai a hannun shi. Satin shi 3 da niyyar sati 2 ya je, amma haihuwar Hidaya ne ya sa shi bari sai da aka yi suna tukun ya dawo, ya baro Kabir da Majid da kewarsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Aira har ta kammala wanka tana shirin komawa part ɗinsu suka yi riya suka haihu, har da Fina ta samu ɗiya mace mai matuƙar kama da ita. Ammi ta ce ta bari sai bayan suna ta koma. Abun ba ƙaramin haushi ya ba Shazim ba, dannewa kawai yayi sai ka ce wani gari ne sunan ba wani estate ɗin ba. A ranar suna ya tada balli dole ta koma part ɗinsu. Ammi har mamakin Shazim ɗin take. Sabon babin soyayya ne suka buɗe kamar sabbin ma'aurata. Zuwa kamfani da Shazim ke yi ne kawai ke rage musu jin daɗi. Ga yaran su ba karamar kulawa suke samu ba, duk weekend Shazim ke koya ma Aira mota, suna gaba yana koya mata yayin da Ishrat ke backseat a kwance. Kusan duk shiriri ta ce koyan mota, sai da suka ɗauki tsawon watanni wai duk koya mata mota ake. Sosai su Arab suka yi wayo. A kwana a tashi babu wuya wajen Allah, har su Arab sun yi shekaru 3 da haihuwa. Sa'ada da matar Lukman yaran su shekarar su 2 da watanni. Su Ashraf sun yi wayo sosai ba kamar Ishrat da su Saira da Hanifa. Dan banzan wayo ne da su, ga surutu idan suka faɗin wata maganar kamar ba yara ba. Kusan kullum suna fantin Ammi manne da Fafa, ko nan da in ya ce zai je sai sun bi shi, har ce musu Ammi ke yi wai sun nane mata mijinta su bar shi ya sarara. Da ta faɗi haka sai sun yi mata magana da ta daɗe tana mamakin su sun faɗa mata. Shekarar su Araf 5 lokacin har an sa su makaranta, su Aira suka sake haihuwa. Da Aira ta haifi 'ya'ya 2 mace da namiji, Fatima kuma ta haifi mace da namiji, a inda Aima ta haifi duk maza. Amira kuma lokacin 'ya'yanta 3 maza 2 mace 1, su Safa ma duk sun haihu. Alhamdulillah, komai yayi farko yana da ƙarshe. Masu iya magana sun ce laifin daɗi ƙarewa. A nan na kawo ƙarshen littafin Dr. Shazim. Abin da yake daidai Allah ya bamu ladan shi, kurakuran ciki kuma Allah ya yafe mana. To mai sauraro, anan muka ka ƙarshen wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.